Idan har kana so ka tabbatar staking ɗin da ka yi a kan wannan mainnet, ba kowa ya yi ba fa, amma ku kalli wannan bidiyo. To idan kana so ka tabbatar ya yi, sai ka duba ga wani alama zan nuna a sama, wannan alaman layi layin guda uku, sai mu danna shi kamar haka yadda kuke gani. To muna danna shi za ku ga gashi ya zo da mu nan. Kun gani? Ya nuna mana Core mainnet a ƙasa. Kenan yanzu mun riga da mun yi Core mainnet. To idan ka zo nan ka danna bai yi ba, to ka sake connecting kamar yadda muka nuna a cikin wannan bidiyo. Yadda za ka yi kenan, sai ka shiga yanzu ka ga yadda ake haɗawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. ‘Yan uwana Core miners, Satoshi miners. Dan Allah idan kun ga wannan bidiyo ku tsaya ku kalle shi farko zuwa ƙarshe, saboda yana da matuƙar mahimmanci sosai ga dukkan wanda yake mining ɗin Satoshi ko DAO. Gaskiya yana da mahimmanci. Mahimmancin shi kuwa kamin in fara wannan bidiyon shi ne, duk wanda ya san yake mining Core, to akwai abubuwan da ya kamata ya sani game da wurin da za a tura maka da Satoshinka, wato Core ɗinka, inda za a tura maka shi nan cikin exchanger mai suna MetaMask a cikinta. Shi mun san account ɗinka na Core ba matsala ba ne, a'a, inda za a tura maka shi a wannan exchanger. Mun fahimta, wato MetaMask, a cikin MetaMask. To idan har kun san kun yi rajista da wannan MetaMask ɗin, to don Allah ku kalli wannan, wasu abubuwa ne masu mahimmancin gaske saboda ba mu da time. A lokacin da ake hasashen wani abu ya faru ana cewa saura kwana 3, yau fa kwana 2 ya rage mana. Ga 12 ta yi na dare. Kwana 2 ya rage mana kacal. Muna roƙon Ubangiji mai kowa mai komai ya ƙaddare mu da cin gajiyar wannan tsari ko wannan mining da muka yi.
Ya Rabbi, ya Ubangiji, ya Ubangiji Allah ka ɗauka mana kodawo.
Allah ya sa mu more shi.
Ya Allah ka sanya wannan farashin da muke kaddarawa, Allah ka tabbatar da shi ya Allah.
Kada in ja lokaci. Bari in shiga cikin bidiyo.
Ya Ubangiji Allah, wannan ranar da aka sa, ya Ubangiji ka tabbatar da ita.
Duk wanda ya rajista da MetaMask, yanzu ga MetaMask nawa.
Allah muna kawo kukanmu gare ka ya Allah.
Idan kun shiga cikin MetaMask, za ta buɗe kamar haka.
Allah ka tabbatar mana da wannan kodin.
Ga shi wannan shine account ɗina na MetaMask.
Ya Rabbi ya
Dalilin da ya sa zan yi wannan bidiyo, akwai wani bawan Allah ɗan crypto ne, yana amfani da MetaMask, sabon shiga ne haka, sai ɗan siya coin sai ajiye. To matsalar sai aka yi hacking ɗin email ɗin shi. A cikin email ɗin shi sai ya ajiye passphrase ɗin shi na MetaMask. Sai suka duba suka je suka sa, suka buɗe suka ɗan sai da coins ɗin shi suka cire kuɗin shi. Sun yaudare shi. To saboda mu guje wa wannan, yanzu game da tsarin Satoshi ga abubuwan da ake da zan nuna. Kamun nan in nuna abun da mutane za su yi game da staking da za a yi, akwai link. Zan ajiye muku link a ƙasan description na wannan bidiyo, sai mutum ya duba a ƙasa. Sannan kamun in je can zan nuna muku yadda mutum zai yi ya kwafe wato private key nashi ya ajiye da wannan passphrase ko da ka manta shi, hanya mafi sauƙi. Kamun in je in nuna muku wancan link ɗin, yanzu ga yanda za ka yi. Duk wanda ya kalla, kun ga wannan alaman layi layi guda uku a sama, sai ka danna shi. Muna danna shi kamar haka, zai nuna ma wannan wurin. Kawai sai ka zo ka danna alaman settings. Ga shi nan. Sai mu danna shi. Kana danna alaman settings sai ka danna wannan security and privacy. Ga shi nan. Fatan mun gan shi. Allah ya sa mutane suna fahimtar abun. Sai mu danna shi. Ina danna kun ga wurin da ya kawo ni. Wannan wuri ne mai tsaron gaske. Wannan wurin nan ne inda za ka ga private key ɗinka da kuma passphrase ɗinka. Na farko kun ga ga wuri nan, wannan da na zagaye suka rubuta "Reveal secret recovery phrase". Idan ka danna shi kamar haka, za su yi ma wani warning suna gaya maka "Make sure nobody is looking at your screen." Yanzu an ce mun in tabbatar ba wani a bayana ko gefena wanda yake kallon wannan screen ɗin wayata. Saboda da na sa password ɗina a nan, na danna next, za su buɗe cikin wurin nan su nuna mini passphrase ɗina wannan guda 12 wanda idan wani ya san su zai iya kwashe min duk abin da na mallaka a cikin nan.
To idan ka manta naka, haka za ka yi a nuna maka su, ka ƙara kwafe su ka ajiye, ko kuma ka zo nan ka yi confirming da wanda ka rubuta da wanda yake nan kala ɗaya ne. Idan ba kala ɗaya ba ne, ka kwashe wannan. Kada ka aje wancan ka zo ka canza waya ko wani matsala, Allah ya kiyaye, ka ɗauko wancan ka sa bai yi ba, duk duniya ba wanda zai iya maka forgetting password a dawo ma da wannan. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Kamun in ci gaba, kada ku manta danna alamar subscribe. Shi kaɗai ne fa abin da za mu mora daga gurin ku. Da liking idan bidiyo ya burge ku. Tambayar ku kuna iya ajiye ta akan comment section. Za mu iya duba mu ba ku amsa. Ko mai buƙata, akwai link na group a ƙasa. Sai mu je gaba yanzu kamar yadda kuke gani. Nan na dawo baya ne. Na nuna muku inda za ka ganin wannan passphrase naka. To sai mu je ƙasa. Kun ga ga wuri na biyu. Idan kana tunanin wani ya san password ɗinka, za ka iya canjawa a nan. Sai mu je na ƙasa inda mutum zai ga wannan private key ɗin shi, ga guri nan. Wannan shine show private key. Me amfanin private key? Private key control ne na irin, bari in ga ta ya zan muku bayani mutane su gane wannan private key. Though dai yanzu mutane ku fahimta wannan private key da ake magana. Kun san na nuna passphrase. To wannan shine na biyu, private key. Ita wannan MetaMask tana amfani da wannan private key. Amfanin shi kada ya ɓata. Idan ba ka da komai ko ya ɓata ba illa ba ne. Irin misali kai ka sauke shi ne kawai, kana da passphrase ɗinka amma ba ka taɓa linking ɗin shi kamar yadda muka yi a Satoshi ba. To amma in ka yi linking ɗin wannan MetaMask ɗinka da irin su Satoshi da sauran wasu coins haka da za a turo ma. To misali, to nake ku gane abun a fili. Ban san ya zan muku Hausan ba. Amfanin shi private key ɗin nan shi ma kun ga sun ce kada ka bari wani ya gan shi. Ko? To amfanin shi misali ne don mu tsare shi. Yanda zan muku Hausan, kamar kana da waya ne, wannan wayan da email da username. Mun fahimta ai ko? To kawai sai kake so, kun san ana saving kayayyaki a email. To sai kake so ka canza waya, sai ka dawo da email ɗinka. Kun san ai akwai username, misali akwai full name. To Hausan da nake so mutane su fahimta, abu biyu nake so in yi bayani. Kun gane ai? Email da username. To sai ka zo ka sa email daidai, ka sa password daidai, kamar ka sa passphrase kenan, shi mu ɗauke shi a email. Kaga shi dama shi ne kan wayan ka sa, kaga abubuwan cikin email za su dawo. To sai ka zo ka sabunta username. Kaga kenan mutanen da suka san ka, misali da Bangis sai ka zo ka sa Sufiyanu. To kaga ba su san ai Sufiyanun ba ne. Ba su san Bangis ba ne ya dawo Sufiyanu saboda ya canza username. Kaga shi email sirrinka ne. Username kuma wanda mutane za su sani ne. To amfanin private key, inda za a turo maka da coins ɗin, za a ci gaba da turawa ɗin amma a wannan username na Bangis. Kaga ba za a gan shi ba. Meye dalili? Saboda ka canza shi ko an canza maka shi an baka wani. To shi wannan private key ɗin in ka dawo da shi, to kaman ka dawo, misalin Hausan da nake, Allah ya ƙaddari za a gane. Bangis da Sufiyanu. Bangis shine username ɗinka. Ka dawo wayanka sabuwa ko ka canja ne, sai ka sa email ɗinka daidai wanda yake a da a tsohon wayanka. To username kuma shi mutane suka san ka, ko da kuɗi za su turo ta username ɗinka ne, email sirrinka ne kamar passphrase ɗinka da wannan private key. To shi amfanin private key control yake yi na duk wani coins da zai zo akan receiving address da ka ɗora a wata exchanger ne ko a wani website ne. To in aka turo still zai je, amma inda zai je akan wancan asalin receiving address da ka sa. Yanzu misali na sa receiving address ɗina ƙarshen shi akwai Y ko Z. To sai na zo na canza waya, ban kwafi wannan private key ba. To in aka turo, in ban ɗauko wannan private key ba, wannan receiving address ɗina sabo yana iya kasancewa ƙarshen shi A ce. Mun fahimta ai? Kun ga ya bambanta da asalin na farko. To shi wannan private key amfanin shi kenan. Kaga wata ƴar guntuwar hasara ce ko babba. Gara kenan ka mallaki wannan private key.
Allah ya ƙaddari mun fahimta. Shi ma dai idan kana so ka gane shi, ka kwafe shi, za ka zo ka danna wannan alaman show private key kamar yadda na nuna a wancan. In ka danna zai kawo ka nan, zai ce ka sa password naka inda na zagaye, wataƙila ana gani. Sai kuma ka danna alamar next. Shikenan, zai kai ka wurin da za a nuna maka shi, shi ma ka kwafe shi ka ajiye. Za ka ga abun barkace. To in ma screenshot za ka yi, in ma wani abu za ka yi, ka kai shi da inda ka san ba zai ɓata ba, ba zai halaka ba. Allah ya tsare mu. Abu na gaba wanda kowa ya kamata ya je ya shirya ya yi yanzu yanzun nan, ko kuma daga lokacin da ka ga wannan bidiyo, ƙila kuma kun yi, shine connecting ɗin MetaMask ɗinka. Mun fahimta, zan dawo baya. Gashi yanzu nan duk wanda ya riga ya haɗa network na Core, gashi nan dai muna gani ko na Core. To yanzu sai ka je, za mu aje muku link. Kun gane? Za mu aje muku link wanda mutum zai ɗauka ya je ya connecting akan staking coredao.org. Kun ga gashi a ƙasa yanzu. Duk wanda ya duba zai gan shi. Gashi nan ko? Gashi nan. Kun gan shi ko? To wannan link ɗin in ma za ka iya rubutawa ne da kanka, za ka iya. Kawai ka sa https sai dot dot guda biyu sai slash slash guda biyu sai stake.coredao.org. To za mu ajiye muku link ɗin a description. Kawai za mu danne shi da yatsa mu yi copy, sai mu yi minimizing, mu koma nan cikin Core ɗinmu, mu saka password namu ya buɗe mana. Sai kowa ya kwantar da hankali ya ga yadda ake connecting. Kowa ya tabbatar ya yi wannan. Sai ka zo ka duba ga guri nan, wannan layi layin ko guda uku, sai mu danna shi. Sai mu zo mu danna kan browser. Ga ta nan ko browser, sai mu danna ta kamar haka. Don Allah mu fahimci wannan tiriyan tiriyan. Bayan na zo na danna kan browser ɗin nan da kuke gani, sai ku zo ku duba gashi nan a ƙasa search. Gashi nan na zagaye, gashi nan, yauwa, sai in danna shi kamar haka. Ina danna shi za ku ga rubutu a sama. Gashi nan ko? To zan cire shi gaba ɗaya. In za ka cire shi gaba ɗaya, hanya mafi sauƙi, ga alaman cancel nan, sai ka danna ta. Kun gani? Ta cire. Sai in danne wurin nan, wurin rubutun nan da yatsa. In danne domin in yi paste ɗin shi. Kun ga na danne. Kana dannewa sai ka zo ka danna wannan alaman paste ɗin. Gashi na danna. Kun ga abin da na rubuta ya bayyana. Kun gan shi? Gashi nan stake.coredao.org ko? Kawai in ka danna shi, in ka ga dama sai ka taɓa wannan, zai wuce. Kamar yadda kuke gani. Gashi nan abin da muka sa ya bayyana, amma ba lallai don ka sa ya bayyana ma a nan ba. Yanzu wannan da kuke gani. Ƙasa akwai wurin rubutu, sai in danna shi kamar haka. To sai ka zo ka danna wannan alamar. Kun gani? Shi kenan zai yi searching. Kun ga gashi nan ya yi searching. Kun ga yadda ya zo da ni. Sai ka zo ka danna wannan alamar na connect. Kun gani ko? Account one ɗina. Gashi zan yi connecting yanzu. Kun gani? Na Core. Gashi nan ya nuna mun Core blockchain stake coredao.org. Gashi nan sai in danna a nan. Kowa ya fahimta ko? Kun ga yadda ake connecting? To wannan shine abin da muke so mutane su yi ƙoƙari su iya su yi. Saboda in an turo ma da Core ɗinka ya zo cikin kwanciyar hankali, ba ku bi mu bashi ba. Masana daidai gwargwado suna nuna muku abubuwan da ya kamata a ce mun yi. Kamun lokaci ya zo ya ƙure ka ce ba a nuna ma ba. Wani abun da ake nunawa a yanzu dama ce. Nan gaba kaɗan ba za ka samu wanda yake nuna ma yake tsaya ɓata lokacin shi ya nuna maka ba. Mu yi amfani da dama, mu yi abin da ya kamata. Domin kuwa rashin yin amfani da dama shi ke sa ana da an sani daga baya. Allah Ubangiji ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Mu kasance masu addu'a. Kun ga kwana 2 ne ya rage. Akan Allah ya tabbatar mana da wannan abin da muka sa ranmu ko muke da yaƙini da burin za mu samu alkhairi da shi. Za mu canza rayuwa. Ga Bangis na so ya aure. Allah ya ba mu nasara. Na san ba ni kaɗai ba ne. Masu irin bururruka na suna da yawa sosai da gaske. Fatan alkhairi Core miners. Wannan dai shawara ce. Fatan alkhairi nake wa kowa. Ga ɗan wani abun ƙara nuna mana. Kun ga wannan wurin register? To ai na validators ne, kamun ku tambaye ni, sai ka danna shi kamar haka. Yanzu kun ga yadda ya nuna nan ko? Yana cewa ka sa consensus address. Abin da nake son ɗan nuna ma ba shi bane a nan. Game da validating ne nake so in nuna. Wasu za su ɗan Ji ana cewa farashi, farashi, yanzu ga farashin Pi, sorry, Core. In danna delegate ko sai in zo nan ƙasa kamar yadda kuke gani, in danna delegate, sai ka zo nan wannan wurin, sai ka danna send. Kun ga ai insufficient fund, bani da kuɗi a ciki. To kun ga ga farashi ya bayyana. Core guda ɗaya $6,555.47. Allah ya tabbatar da wannan abu. Rayuwa za ta sauya. Mata biyu ɗaya rana. Fatan alkhairi Core Miners. Na san yanzu mutane sun fahimci yadda ake connecting. Duk ma abin da zai taso in sha Allahu, wanda muka iya ko wanda ba mu yi daidai ba, masana su gyara muna, mu kuma muyi ƙoƙarin mu nuna wa mutanenmu domin kowa ya iya, kada a bar shi a baya. Fatan alkhairi Core Miners.